Auren ƙiyayya kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Life goes on. Haka rayuwa ta ci gaba. Nana ba ta ko fita, kullum tana gida, ko abu take so sai dai Amma da kanta ta fita ko ta aika direba ya siyo mata. Nur kan masha Allah ta yi ƙiba, kumatu nan na yaran Turawa kaman zai zubo, gashin kan sulsul ya soma fitowa brown da shi. Ko maƙiyinta ya kalle ta sai ya sake kallonta, sai dai tana damun Nana da tsotso kamar me, har ta kai Nana bata rabo da abinci a gefenta, dan ma time to time idan ba Amma a gun sai ta bata ruwa ta yi ta rarrashinta har ta haƙura ta koma bacci. Wasa wasa fa babu ɗuriyar Salkan, babu ɗuriyar Maina. A kwana a tashi yau watan Nur 8 har da 'yan haƙoranta guda biyu. Ta yi kyau sosai. Idan ka shigo gidan nan ba za idan ka shigo gidan ma ka ganta zaka zaci mamanta da babanta Turawa ne, dan babu wani abu da ta ɗauko na baƙin fata. Gashinta a kwance har gashin idonta blue eyes ne da ke da ita. Ga hanci, yarinyar ta haɗu masha Allah. Abin da ni ma Nana Khadija na ce kenan. Nana ce zaune ta idar da sallah, Nur ta rarrafo zuwa gunta tana ɗaga mata hijab. Ko kallonta bata yi ba, ta ci gaba da addu'anta. Ganin uwar bata da niyan kula ta yasa ta kuka tana sake jan hijab ɗin hannunta. Ta ɗago ta mare ta, ta ture ta gefe tana faɗin, "Shikenan, ni dan na haihu Nur na ba zai huta ba, ni ma ba zan huta ba." Kuka sosai Nur ta fashe da shi. A rarrafe ta rarrafa tana so ya fita amma ƙofan a rufe. Kwanciya ta yi ƙasan gun ta ci gaba da kukanta, dan ba ta kuka sam ba za ka ce da yarinya a gidan ba. Ganin yadda take kuka kamar za ta shiɗe ya sa ta miƙewa jikinta a sanyaye. Ta ƙarasa gun ta sa hannu ta ɗauke ta. Ko da ta ga ita ce kanta ta kwantar a jikinta tana kuka. Bayan ta take shafa har ta ƙarasa bakin gado. Ta ciro ta miƙa mata, sai dai sam ta ƙi karɓa. Kuka take sosai. Nan hankalin Nana ya tashi, ta san bata kyauta ba tunda abincinta ne a gunta. Da ƙyar ta rarrashe ta ta karɓa, duk sai ta ji wani iri kuma. Ko da ta gama wasa ta tashi ta yi mata rana na farko kenan da ta dage tana wasa da ita sosai take ƙyalƙyala dariya. Wayanta ta ciro ta mata bidiyo, ta musu hotuna ta mayar, don yanzu wayan ma sam baya gabanta. Haka ta yi mata wasa har bacci ya ɗauke su a gun. Yau shekarar Nur 1 da wata 3, babu inda bata zuwa da ƙafarta. Nana ta so yaye ta, Amma ta ce sai ta shekara 1 da wata 8. Sosai Nana ta ji haushin abin, sai dai babu yadda za ta yi. Zaune take a ɗakin ta, Nur ta yi bacci a jikinta. Bata san me yasa ba yau tunda ta tashi take tunanin Maina. Namba ɗinsa ta yi searching, sai dai ta kasa dialing, ta kashe ta ajiye. Still jikinta bai bata ba. Ta sake ɗaukowa ta yi dialing har ya kusa tsinkewa aka yi picking, sai dai muryar mace ta ji. Ji ta yi zuciyarta ta buga, ƙarfin hali ta yi ta ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaiki salam, wa ke magana don Allah?" Cikin ƙarfin hali ta ce, "Don Allah ina so na yi magana da Maina ne." "Ayya, ya fita school, ya manta da wayan ne, sai dai ki kira sa ta ɗayan namban sa." "Ok tom, na gode. Sai dai idan ba za ki damu ba, don Allah da wa nake magana?" Murmushi ta yi ta ce, "Matarsa ce." Nana bata gama sauraron ta ba ta kashe wayanta ta ajiye. Nur tashi wayanta ta ajiye. Nur tashi ta shiga toilet ta soma rera kukanta. Ashe ƙarya yake yi dama, ba auren nawa zai yi ba, ashe yaudara ta yi, ashe macuci ne, baya da amana. Ni kam na shiga uku, wannan wace irin rayuwa nake ciki? Ta jima tana kukanta a gun kafin ta wanke face ɗinta ta fita. Ta kwanta a gun, bacci ya gaba da ita da tunani kala-kala. Bayan wata ɗaya sai dai shiru, babu ko ɗuriyar Maina, babu labarinsa. Zaune take a falo tana feeding ɗin Nur da take ta mata rikici. Ta sha ta sha take, ta ci gaba da ta kukanta har ta yi zuciya ta ce tunda ba za ta sha ba bari ta mayar da kayanta. Sai dai kuma ta dame ta da kuka sosai. Hakan ya sa ta ɗauko ta duddura mata kai tana faɗin, "Idan za ki sha ki sha, idan ba za ki sha ba wallahi last time da zan baki kenan. Haba haba, ki bar ni da damuwar da ke damuna."
Ta sake ɗaukowa ta karɓa ta fara sha, kamar daga sama ta ji muryan da ko a mafarki ta san mai ita, muryan da har ta koma ga Allah ba za ta manta da ita ba, da ƙamshin turaren da ko bacci ta ji sai ta farka sa. Ansawa ta yi har ya shigo inda suke, bata ko iya ansa sallamansa ba, haka bata ko ɗago ta kalle sa ba. Ji ta yi zuciyarta ta wani bala'in buga. Miƙewa ta yi ta cire Nur a nono ta ajiye ta a gun, ta yi hanyar sama da gudu tana share hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Da ido ya bi ta da kallo yana mamakin kukan da Nur ke yi ne ya dawo da shi hayyacinsa. Ko da ya ɗaga ido ya kalle ta, jiya zuciyarsa ta daina harbawa cak, ta tsaya yana kallon Nur da ke kuka tana bin Nana tana blabing. Kallon Nur yake yi har ta kai stairs ta fara hawa, kuma sai ta ja ta tsaya don dama haka take yi idan a sama ne ko ƙasa za ta yi ta yawonta, amma da ta fara hawa sama sai ta ja ta tsaya, har masu aikin gidan sun san halinta ne, sai dai a ƙarasa da ita. Ci gaba ta yi da kukanta tsakaninta da Allah, sai kuma time ɗin ya dawo daga tunanin da yake yi. Ya bi bebinta ya sa hannu ya ɗaga ta. Ganin bata san shi ba yasa ta sake tsallara ihu daidai da gangarowan Ammi, dan ta ji kukan yayi yawa kuma tana ta kiran Nana shiru. Baki buɗe Amma ke bin sa da kallo. Nur kam tunda ta ga Amma take miƙa mata hannu, jikin Amma a sanyaye ta karɓi Nur kafin ta yi shiru. Shi kan kallon da Amma ke masa sanda ya ji wani iri, ba tare da ta ce masa komai ba ta juya ta haura sama. Jikinsa a sanyaye ya bi bayanta ɗakin Nana ta shiga tana faɗin, "Ina kika shiga? Kina ji yarinya sai kuka take kaman babu kowa a gidan." Nana kwance take akan gado tana rusar kukanta mai ɗaci a zuciya, bata ko ɗago ba. Amma ta ƙarasa ta ɗaka mata duka tana faɗin, "Idon ki biyu na faɗa miki ki daina barinta tana wannan kukan mara amfani." Miƙewa Nana ta yi tana share hawayen idonta, sai dai duk yadda ta so ta ɓoye ya gagara saboda jan da idonta suka yi. Miƙa mata Nur Amma ta yi ta karɓe ta, sai dai ko da ta karɓe ta kallon mahaifiyarta kawai take mata. Ta ma kasa ko rarrashinta, kallonta kawai take yi, hawaye na zuba a idonta. Wai meye kike kuka ne? Mutuwa aka yi miki ne ko yaya? Ki bata nono sai ki ci gaba da kukan da ba zai amfane ki da komai ba. Amina kaiwa nan ta juya za ta fita, Salkan na tsaye ƙofar ɗakin, sai dai ko nuna ta san yana gun ba ta yi ba, za ta wuce sa. Tsugunawa yayi daidai da kafarta yana faɗin, "Ina wuni, Ammi?" Ko kallon sa ba ta yi ba, za ta wuce sa. Kamar daga sama ta ji yana faɗin, "Ammi, na san na yi laifi, ki yi haƙuri, na dawo. Amma ba zan sake tafiya na bar ku ba." Cak ta tsaya ta juyo tana kallon sa. "Salkan, babu abin da zan ce maka sai ka nuna min ni ba uwarka ba ce. Me na maka, Salkan, a rayuwa? Sako min ya da cikinka a jikinta ka ce ba naka ba ne, ka bar ni ba da lafiya, har gidanka na je sai labari na ji na ka bar aiki a garin nan. Haba Salkan, me yayi zafi haka? Gashi Nana ta haihu, ya ta fito dangin mahaifiyarka sak, to ko ba mu ci arzikin komai ba yanzu ma ci arzikin yarka kuma takwarar mahaifiyarka ko?" Tana kaiwa nan ta fashe da kuka mai ratsa zuciya. Guri ta nema ta zauna a ƙasa tana faɗin, "Ko da yake Salkan baka da laifi, ko me kai daidai ne. Duk halin da kuka shiga kai da Nana ni ce sanadi. Na so kaina, na so zuciya, na san ba kwa son junanku, na sa ku auren ƙiyayya. Gashi ya haifa min ɗa mara ido. Dama ina ta roƙon Allah kafin na kwanta dama na saka ka a ido na, na nemi alfarman yafiya a gunka." Nana da ta zubo musu ido tana jin duk abin da Amma ke faɗa, tuni wani sabon kukan ya sake ƙwace mata, don ko Nur ɗin ma ajiye ta ta yi gefe ta ci gaba da kukanta har ta gaji ta yi bacci a gun. "Salkan, dan Allah dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka yafe min abin da na yi maka a rayuwarka, na roƙe ka." Shi kansa hawayen yake yi. Cikin kuka ya ce, "Na yafe miki, Ammi, na yafe miki, Ammi. Muna yi ma Allah ma laifi mu roƙe sa kuma ya yafe mana, bare mu ɗan adam." Cikin kuka Amma ta kalli Nana ta ce, "Matso nan." Tasowa ta yi zuwa gun ta zauna a ƙasa kusa da Amma, cewa ce masalkan ma ya zauna ta yi, shi ma zaman ya yi kusa da ita. Cikin kuka ta ce, "Na haɗa auren ku ne saboda wata manufa ta daban, gara na sanar muku ko za ku yafe ni.
Ko da maganar ba za ta yi muku daɗi ba, na san idan kun ji za ku iya yafe min. Kar na tafi lahira ba ku yafe min ba. Na kasa kwanciyar kabari don na shiga hakkinku, yayi yawa. Abin da ya sa na haɗa ku aure shine. Sai kuma ta yi shiru, kuka ya ci ƙarfinta. Da sauri Salkan ya ce, "Amma na sani, ba sai kin faɗa ba, wallahi na yafe miki." Cikin kuka ta ɗago idonta da suka yi jawur tana faɗin, "Me ka sani, Salkan? Idan da ka sani ba za ka waye ni ba." Karkaɗa kai yayi ya ce, "I, na sani Ammi, kuma na yafe miki." Nana dai an bar ta cikin ruɗani, kallon su kawai take da ido. A asal kan baka sani ba, gara na faɗa dai kaji. Shiru yayi, bai sake cewa komai ba, dan gaskiya har ransa yana so Nana ta ji komai. Na aura maka Nana ne saboda mu mallaki dukiyar da mahaifinka ya bar maka. Shi yasa duk abin da Nana take yi na dage sai ta aure ka, duk da kuwa na san ba kwa son juna. Auren ƙiyayya babu kyau, haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da auren dole. Duk na ture na sa son zuciyata. Duk wanda bai ji bari ba to zai ga hoho. Nana kam tunda Amma ke magana ji take zuciyarta na sake mata ƙuna, kuka take sosai har tana shiɗewa. Cikin kukan Amma ta ce, "Dan Allah ku yafe ni, na ci amanar da na karɓa." Cikin kuka Nana ta ce, "Amma, na yafe miki, kuma na yi ma Allah godiya da ya sa kika gane kuskurenki. Na yafe miki Ammi, ni ma ki yafe min." Nana, na yafe miki duniya da lahira. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Sai dai ki nemi gafarar Salkan yanzu da igiya aurensa kike bin wani. Ko kallonsa ba ta yi ba, don ta rasa dalilin da ya sa wani sabon tsanansa take ji, bare idan ta kalli Nur duk sai ta ji ba ta son su. Miƙewa ta yi ba tare da ta ko kalli inda yake ba, ta fice a ɗakin. Sun jima a gun suna hira, sai dai Amma tashin Nur da kuka da take yi ne ya sa shi saurin miƙewa. Tun kafin Amma ta miƙe ya ma kai bakin gadon har ya ɗauko ta, sai dai kukan take yi sosai ganin bata san shi ba. Ko da ya miƙa ma Amma ita, sai cewa ta yi ita ba ta da abin da za ta bata, ya kai wa uwarta ita. Tana kuka tana miƙa hannunta wa Ammi, ya fita da ita. Ƙasa ya nufa ya ɗan rarrashe ta, sai dai sam ta ƙi shiru, idonsa yake ta rarrabawa, babu Nana, babu dalilinta. Hajara mai aiki ce za ta wuce, tambayan ta yi ina Nana, ƙofar baya ta nuna masa da hannunta. Da sauri ya ƙara ɗan har ransa yake jin kukan Nana. Cikin sa'a ko zaune take bakin pool, ta sa ƙafa biyu cikin pool tana kuka mai cin zuciya. Tun kafin ya iso take jin kukan Nur, sai dai ko kanta bata ɗaga ba har ya ƙaraso inda take. Shi ma zama ya kusa da ita yana miƙa mata Nur. Ta miƙo hannunta duka biyu tana kuka, ko ɗago kai bata yi ba bare ta karɓe ta. Cikin damuwa da rawar murya ya ce, "Please Nana, feed her, kin san ita fa yarinya ce, please." Ya ƙare maganar kamar zai yi kuka. Idonta da suka kumbura ta ɗago ta kalle sa tana murmushin da ya fi kuka ciwo. "Ai tunda Allah ya kawo ka kuma ka tabbatar da Nur ‘yarka ce, na yaye ta, kuma idan ka tashi ka tafi da ‘yarka." Kallon mamaki ya bi ta da shi, cikin damuwa ya ce, "Nana, kin san fa komai ya faru kowa na da laifi, so please let bygone bye bye gone. Kin ga kukan nan zai sa ta fever wallahi, ki kalla yadda take wani iri. Haba Nana." Miƙewa ta yi za ta bar gurin tana faɗin, "Na faɗa maka ba na son ganin ku kai da ‘yarka, na yaye ta ko dole ne?" Nur kam har face ɗinta ya yi ja sosai tsabar kukan da take yi. Wucewa ta yi ta koma ɗakin ta, yana biye da ita. Yana zuwa hanyar sama Amma da ta ji kukan Nur ta fito a ɗakin ta tana faɗin, "Wai me ke damunta ne har yanzu bata yi shiru ba?" Ganin Salkan da Nur ya sa ta faɗin, "Baka ga maman ta ba ne?" Kamar zai yi kuka ce ta ƙi karɓanta. Cikin ɓacin rai Amma ta ce, "Tana ina ne?" Ɗakin ta ya nuna ma Amma da hannu. Da sauri ta ƙarasa ta buɗe ƙofar, zaune take bakin gado ta yi tagumi tana jin su. "Wai ke dan ubanki baki da hankali ne? Baki da mutunci ko? Wallahi ki kiyaye ni, a gidan nan zaki karɓe ta ko sai kin ji jiki." Miƙa mata Nur Sulkan yayi, ta sa hannu tana turo baki ta karɓi Nur. Da tsabar kuka har ta yi wani iri, tana karɓanta ta yi wani ajiyan zuciya. Gyara ta ta yi ta fara feeding ɗinta kamar wacce ta shekara bata ci ba komai ba take shocking, sai dai ajiyan zuciya take ta yi. Aiko kafin ka ce mai tuni ta sake ta fara dawo da duk wanda ta sha. Amai take sosai.
Ta ɓata duk jikin Nana. Da sauri Salkan ya ƙaraso yana faɗin, "Subhanallahi, menene kuma?" Amma ma ƙarasowa ta yi cikin faɗa tana faɗin, "Ai na faɗa miki kukan nan nata yayi yawa, zai sa ta zazzaɓi. Gashi nan ai sai ki san yadda zaki yi da ita." Cikin ɓacin rai Amma ta fice. Salkan kan duk ya rikice, hannunsa ya sa ya ɗauki Nur da ke ta faman kuka. Nana ta shige toilet ta canja riga, ko kafin ta fito tuni har ya cire mata rigar jikinta da wandon, daga ita sai pampers. Wuyanta ya taɓa yana kallon Nana, hankalinsa tashe ya ce, "Fever ne Nana yake damunta. Please ki sa hijab mu je asibiti." Mamaki ya ba Nana yadda duka ta ga ya rikice. Hannu ta sa ta karɓi Nur ta ce, "Please leave my room. Da baka san da ita ba fa, sai yanzu ne zaka nuna wani ka damu da lafiyarta?" Maganar ta sosai ya masa zafi. Ɗago idon sai ya ce, "Nana, I can bear such insult from you. Ni ban ji zafin abin da kika yi min ba kike ni ban ji zafin abin da kika yi min ba kike bin wani ƙato bayan kina da aure. Na ganku da ido na na yanke hukunci, kuma yanzu kina jin haushi na meye? Wallahi Nana, ba dan na ga jini na a jikin yarinyar nan ba, ba zan karɓe ta ba. And kuma ina so ki sani, ki ajiye duk wani abu, ko babu aure da ya a tsakaninmu, yayanki ne ni, dole ki bani daraja. Nur kuma ni ne ubanta, dole ki bani mutuncin nan. Ki sa hijab yanzu mu je asibiti." Na ce babu musu ta ɗauki hijab, doguwar riga da socks kawai ta sa mata suka fita zuwa asibiti.